Lokacin da aka kashe manoma kamar 50, wasu ma suna ce har wajen 110. Boko Haram suka kashe a garin Zabarmari a jihar Borno, da lokacin da aka sace 'yan mata wajen 300 a Kankara, jihar Katsina. Duka waɗannan lokuta guda biyu, shugabanci na wani ɓangare na tsaro na ƙasar nan, ni sun bani bayani wanda ya bambanta da gaskiyar abin da yake a ƙasa. Wanda yake na fito na yi kalaman, kuma daga baya abu ya fito kamar na Kankara a ce an sace 'yan mata kamar 300. Wanda kai ka san ya sani, shi ne mai lura da wannan sashi na tsaro ya ce maka a'a, abin da aka sace ba su fi 10 ba. Har yanzu abun yana mun ciwo a zuci, ka fito ka faɗa saboda yaran nan sauran suna da iyaye da 'yan uwa, kuma za su ga kamar cewa ba ka damu da abin da haka su kansu na Zabarmari ɗin. Duka mun je kuma shi na Katsina na ga su an ɗebo su an dawo da su wajen 270 a gabanmu an tara su. To kai ya za ka ji kai da ka ce ba su fi 10 waɗanda aka sace. Haka su kansu na Zabarmari an baka labari, an sa ka yi bayani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Malam Garba Shehu, barka da zuwa shirin Mahangar Zamani. To ka shekara 8 kana riƙe da muƙamin mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, kuma yanzu wa'adinku ya ƙare. Yaya kake ji a wannan lokacin?
To, sai mai godiya ga Ubangiji, saboda idan aka yi waiwaye aka duba tarihi, duk waɗanda suka riƙe wannan muƙami a bayanmu, yawanci za ka ga shekara 2, shekara 3 in an daɗe ana yi, ko a sallami mutum ko ya bari don kansa, wasu ma sun mutu.
Za ka iya tuna rana ta farko da ka shigo Villa?
Eh, zan iya tunawa.
Me ya faru a ranar?
To, ni kisan shiga ta Villa sau biyu ne. Na taɓa shigowa a lokacin da shugaba Obasanjo yana shugabancin Najeriya. Na taɓa zuwa a kakakin mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Faɗa ake tsakanin Obasanjo da Atiku. Saboda haka Obasanjo ya kore ni daga aiki bayan wata 6 da farawa. Sannan na sake dawowa. Dawowar mu ta biyu, in shi ake so a tambaya me zan iya tunawa, mun shigo cikin murna da farin ciki, kuma na ganin mitin na farko da shugaba Buhari ya yi shine muka je ɗakin da 'yan jarida suke zama, yi musu jawabi kuma ya ba da tabbacin cewa za a yi aiki tare da su.
A matsayinka na wanda ke tare da wannan gwamnatin daga farko har ƙarshe, yaya waɗannan shekaru 8 ɗin suka kasance maka?
Da daɗi da wuya. Wato, ta baka aiki ya baka damar sani da cuɗanya da mutane daban-daban. Wato a nan Najeriya, a duniya ma gaba ɗaya. Babu wata riba wataƙila da ta wuce sanin jama'a. Na ƙaru ƙwarai da gaske da sanin mutane a sassa daban-daban a nan gida Najeriya da ƙasar waje. Ka samu damar ziyara ta ɓangarori daban-daban na duniya, wuraren da kake ba ka taɓa zaton ma za ka je ba. Kuma tunda kana tafe ne a inuwar shugaban ƙasa, inda aka martaba shi kuma ana martaba ku. Saboda haka ɗaukaka ce Allah ya kawo.
Kuma mun gode masa, ƙasa mai mutum miliyan 200, a ce ku kaɗan haka kamar shida, bakwai zuwa 10 kun yi ƙawanya kusa da shugaban ƙasa, to sai a gode wa Ubangiji.
To da ka ce kuna yawan tafiya zuwa ƙasashe da dama, kenan kaman kullum kana cikin aiki.
To ai dama shi ne babbar matsala ta wannan aiki, shine na ce miki wani gurin da daɗi da wuya. Shekara 8 ɗin nan in aka duba kalanda na aiki irin namu, mu da muke ma'aikata da ke tare da shugaban ƙasa ke masa aiki, ba hutu. Shekara 8 ɗin nan ba a taɓa ware maka lokaci a ce je ka hutu. Shi yasa saboda haka mu Allah Allah muke in an gama mu ma mu je mu samu guri mu ɗan huta. Inda shi ko yana hutu, to dole ku kuma kuna yin naku aikin.
To idan hakan ne abin, har yaushe kake samun lokacin zama da iyali? Ko sai yanzu in kun sauka?
Suna yin haƙuri da mu. Kuma to za ka tashi daga aiki ko da an kirawo ka da daddare, ba ka da inda za ka koma sai gida ɗin. Kuma wani lokaci idan aka samu wata damar, yanzu kamar azumin nan da ya wuce mu wanda aka yi mana alfarmar mu raka shi ya je yayi umra kusan kamar ta sallama. Su ma iyalin suna gefe daga can an zo da su, ba su yi mana nisa ba. Saboda haka wani lokaci akan samu kai ka zo aiki, su kuma wataƙila a samo musu ko damar su yi rakiya a bayan fage haka.
Su ma su je. To Malam Garba, aiki ba hutu, gashi shekaru sun ja. Me kake yi da ke riƙe ka, ko kana ɗan exercise ne ko wani abu?
Ni ai bana wasa da exercise gaskiya. Ko kwana ɗaya za a yi tafiya, a cikin kayana sai na tattare takalman gudu da kayan exercise ɗina. Ko na yi gudu kusan kullum, ko na hau keke, ko kuma na hau elliptical da ake ce ma mashin ne da za ka motsa jiki. Amma sai in watanni ban yi rana guda da ban yi exercise ba gaskiya.
Na'am. To a ganinka menene manyan ƙalubale da wannan gwamnatin ta fuskanta?
Ƙalubale na farko shine maganar tsaro. Saboda lokacin da muka zo an san babbar matsalar da ta damu ƙasa ita ce ta Boko Haram. Kuma shugaban ƙasa jawabi na farko da ya yi a ranar da ya hau mulki, ya ba da umarni ya ce kwamandoji na sassan mayaƙan Najeriya da ke lura da wannan yaƙi kowa ya tashi daga Abuja ya koma Maiduguri. Wannan ya yi kyakkyawan tasiri akan yaƙi da ake yi, kuma cikin lokaci ƙanƙani, shekara guda, kusan duka an fatattaki 'yan Boko Haram daga ƙananan hukumomi 17 da suka mallaka a jihar Borno. Haka a wajen kamar huɗu a Yobe, biyu a Adamawa. Amma bayan wannan kin ga sai kuma abu ya fara lafawa, sai kuma faɗa tsakanin makiyaya da manoma nan ya shi kuma ya ta dama abu ne da tun Bature yana mulkin Najeriya ana yin sa. Sai kuma shi kuma ya zo ya hauhawa. Jihar Kaduna, Plateau, Adamawa, Taraba, Benue har da Niger. Abun ake ta da Kogi, abubuwan ake ta fama da su. Shi ma kuma cikin nufin Ubangiji aka ɗauki matakai, abu ya ɗan lafa. Sai kuma satar mutane musamman a arewa maso yamma, jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Niger. Su ma aka zo ana ta fama satar mutane, satar 'yan makaranta da waye. Saboda haka daga wannan matsala sai a koma wannan. To alhamdulillahi shi ɗin ma ana ta fafatawa, ba za a ce an gama ba. Amma ai abu ya yi sauƙi sosai tunda akwai lokacin da kamar hanya irin Abuja zuwa Kaduna ba ma za ta biyu a wasu lokuta na abu ba. Amma yanzu hanya alhamdulillahi dare da rana ana bi. Jirgin ƙasan da ake bi da ana ganin cewa shine samun sauƙi wajen tsaro. Yau ga shi nan ana ta sun ma rage yawan zirga-zirgar jirgin saboda mutane Babu fasinjoji da yawa.
Abin mota. To za ka iya cewa an yi iya ƙoƙarin da za a iya yi kenan akan wannan matsalar ta tsaro?
Saboda eh, an yi, amma a ce an gama 100% ba za a ce an gama komai da komai ba.
Na'am. To Malam Garba, wannan matsalar ta tsaro yana daga cikin abubuwa da suka yi ta jawo wannan gwamnatin taku ko gwamnatin Muhammadu Buhari zagi da su cin fuska da saura dai, musamman akan shafukan sada zumunta. Kuma kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda mutane idan sun tashi zagin za su zage ka, don duk yawancin muhimman bayanai da ake samu daga wannan gwamnatin za a ji ne daga bakinka saboda muƙaminka. To idan ana zagin ka ɗin, yaya kake ji a ranka?
To, dama kowane ɗaukaka da Ubangiji ya baka, za ka ɗauka cewa akwai gwaji kuma a cikinta. Akwai wani falsafa da ake ce ma Ibn Khaldun na can Larabawa na Musulunci na da can daga arewacin Afirka, yake cewa wato hulan nan da take kan mai mulki ita ake kallo. Zagi da jifa da ake yi ita ake jifa ba shi ba. Idan aka ɗauke ta aka ɗora ta akan wani, masu zagin nan masu jifa ƙyale shi za su yi, su koma kan wanda ya ɗora a kansa. Ashe saboda haka shi yasa hankalinmu kwance, mun san cewa mun samu kanmu a wannan matsayi saboda mulki aka zo ana yi da mu. Ran da aka ce an gama, za a koma kan sababbi da suka zo suka karɓi wannan. To ashe ba zai dame ka ba. Ofis ɗin ake wa ba kai ba.
Eh, amma Malam Garba, ka san cewa dole ai kai ɗan adam ne ai, duk yadda za a yi ta zagin ka, zagin ka, zagin ka, dole dai za ka ji wani abu a ranka. To ya kake samu ka jure wannan zagin dai?
Kamar ni abin da nake nufin, wato daurewar ta zama dole saboda za ka san cewa aikin da kake yi, ofis ɗin da kake riƙe da shi, shi ya jawo wannan abu. Idan ba ka ciki, za su koma kan waɗansu, kuma kai ba ka da wani muhimmanci a gare su. Saboda haka a yi ta yi, a yi ta yi, wallahi bai hana ni bacci ko ya hana ni cin abinci ko wani a'a. Abu ne da zai wuce. Me yasa ka ɗauka haka? Saboda mu ke da gwamnati. Ran da ba mu da gwamnati ba za a yi mana ba. Kuma wani abu da ni nake ƙara lura da shi ma, ai a tarihi a Najeriya, mu 'yan Najeriya ba ma son mai mulki. Ran da ka hau mulki, kafin ka hau ana ta Allah san barka, muna so a yi da mu, a ja a ba da 'yan watanni kaɗan, soyayyan nan ƙiyayya za ta koma. Ba mu son masu mulki. Sai kuma ka yi ka gama ka tafi, sai a ringa cewa ayya ina wane.
To duk mun san cewa ka yi aiki da shugaba Muhammadu Buhari kuma ka yi aiki da tsohon mataimakin shugaban Najeriya wato Atiku Abubakar. Shin kasancewar ka yi aiki da dukansu biyu, hakan bai taɓa alaƙarka da tsohon mai gidanka ba?
Ai, na farko dai in ce ba mu tashi barin Atiku mu zo nan wajen Buhari ba sai da Atiku da shi da sauran 'yan takara da Buhari ya kada a zaɓen fidda gwani na primary. Suka ce to mu tun da mun faɗi duka masu yi mana aiki irin wannan, ku tafi wurin Buhari ku yi masa aiki.
Shi ya baku izini kenan.
Yawwa, saboda haka ba ni kaɗai ba kuma 'yan takara duk da suka yi takara da Buhari haka suka yi lokacin da 'yan jarida da suke tare da Bola Tinubu, da 'yan jarida da suke Sam Nda marigayi da shi Atiku har da wasu na wajen Rabi'u Kwankwaso da suka yi takara da duka suka taho aka zo aka kuma Allah ya sa aka bani shugabancin kwamiti har aka je aka yi kamfen aka ci zaɓe. Buhari da ya ci zaɓe ya naɗa ni a cikin fadarsa cewa za mu zama mu ne masu jawabi haka. Abin da ya sa ba za a samu matsala ba ni dai ta ɓangare na, saboda ni ban taɓa cewa Atiku bai shugabance ni ba. Kuma Ban taɓa yi a cikin duk shekarun nan ba a taɓa ji na na fito na yi kalamai na cin zarafi akan Atiku ba.
Amma me yasa? Ka san yawanci idan mutum yana cikin gwamnati za ka ga 'yan adawa dole za a samu abin da za a ce akan waccan jam'iyyar, waccan jam'iyyar, ko sau ɗaya ba a taɓa jin ka faɗa ba.
To daɗin ta shine na farko dai ba ni kaɗai ba ne muke aikin, ga abokin aikina Femi. Femi zai iya yi. Kuma shi sha'anin rayuwar nan yau idan aka ce ina tare da Buhari, yau aka ji na je ina cin zarafin Atiku, shi Buharin ya zai ɗauke ni? Ai shi ma zai ɗauka cewa shi ma akwai ranar da za ta zo shi ma na zo na afka masa na ci zarafinsa. So ba wannan ba mutunci ba ne wannan. Kuma ni na tabbatar shi kansa shugaban Muhammadu Buhari ya yi haƙuri da ni tunda ina ji ina gani Atiku akwai abin da zai yi wanda za ka iya kalaman. Amma ni ba zan yi ba saboda in na yi haka ban yi masa adalci ba. Mun zauna da shi lafiya kuma ba zan ce zan ci abin nan ba. Kuma ko da za ka je wurin shi tsohon Atiku a matsayinsa na tsohon shugabana, zan gaya wa shugaba Buhari, Atiku ana hidima kaza a gidansa, zan je. Sai in ka je ga saƙona ka gaya mar. Saboda ka san in baka faɗa ɗin ba ma, wayanda za ka je ka samu a can masu aikin tsaro na can, su za su fara rahoto a nan su ce wane ya zo. Kai ko ba za ka so a ce kana ɗaukan magana daga nan kana kaiwa nan ba.
To Malam Garba, ka kasance kana kare gwamnatin shugaba Buhari kan abubuwa masu daɗi da mara daɗi duka. Ko yaya ta zo za ka kare wannan gwamnatin. To hakan bai ɓata alaƙarka da wasu jama'a ba?
Dole akwai waɗanda ba za su so hakan ba. Amma kai da ka ɗauki aikin zama da shi ka aikin jarida, akwai kariya da ya kamata dole za ka yi masa. Kuma in ba ka yi masa haka ba ai ka ci amanarsa. Saboda haka zaɓi naka ne. Shin za ka yi wa Buhari aiki? In ka ce za ka yi to sai ka riƙe shi da gaskiya. In kuma kana ganin ba za ka yi ba to sai ka ajiye masa ka yi tafiyarka. Shi ne abu. Amma tun da an ɗauka an ce za a zauna tare da shi, to ai ba za a yi ƙwange a wajen aikin ba.
To masu kallon mu, kuna tare ne da ni Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani, inda a yau muke tattaunawa da mai magana da yawun shugaba Muhammadu Buhari, wato Malam Garba Shehu, akan yadda shekaru 8 ɗin nan suka kasance wa gwamnatinsa. Ku ci gaba da kasancewa da mu. To Malam Garba, wata rana idan aka fitar da sanarwa daga fadar shugaban Najeriya, sai a ga kai kana Abuja, shi watakila yana London ko yana Amurka ko yana wani wurin daban. To waɗannan kalaman na shugaban ƙasa yana baka dama ne ka faɗa a matsayin shi ba sai ka tambaye shi ba, ko kuma dole sai ka rubuta ka kai mishi ɗin ya duba maka?
Ya dogara ga nauyin magana. Yanzu kamar a ce magana ta shafi shugaba Buhari da ko sarkin Ingila ko shugaban Amurka, ai ba yadda za a yi ka yi yanki faɗi. Wato dole ne ka san yadda za a yi a same shi ko da yana nesa. Kuma wannan zamani na su yanar gizo da ci gaba da aka samu a hanyar sadarwa, lokacin sadarwar ba ta da wuya. Za a iya samu ko waya ko email ko wani abu a tura masa ya gani. Amma kai ma a matsayinka na wannan aiki da aka baka, akwai matsayin da akwai wato matakin da za ka iya wani abu wanda ka san na daidai ne. Kana zaune da mutumin nan, ka san irin tunaninsa, ka san irin buƙatunsu sa musamman na siyasa ko harkar mulki.
To menene babban abin da za ka ce Ka yi da na sani ko kuma abin da bai maka daɗi ba yayin waɗannan shekaru 8 ɗin?
Lokacin da aka kashe manoma kamar 50, wasu ma suna ce har wajen 110. Boko Haram suka kashe a garin Zabarmari a jihar Borno, da lokacin da aka sace 'yan mata wajen 300 a Kankara, jihar Katsina. Duka waɗannan lokuta guda biyu, shugabanci na wani ɓangare na tsaro na ƙasar nan, ni sun bani bayani wanda ya bambanta da gaskiyar abin da yake a ƙasa. Wanda yake na fito na yi kalaman, kuma daga baya abu ya fito kamar na Kankara a ce an sace 'yan mata kamar 300. Wanda kai ka san ya sani, shi ne mai lura da wannan sashi na tsaro ya ce maka a'a, abin da aka sace ba su fi 10 ba. Har yanzu abun yana mun ciwo a zuci, ka fito ka faɗa saboda yaran nan sauran suna da iyaye da 'yan uwa, kuma za su ga kamar cewa ba ka damu da abin da haka su kansu na Zabarmari ɗin. Duka mun je kuma shi na Katsina na ga su an ɗebo su an dawo da su wajen 270 a gabanmu an tara su. To kai ya za ka ji kai da ka ce ba su fi 10 waɗanda aka sace. Haka su kansu na Zabarmari an baka labari, an sa ka yi bayani. Kuma gwamnatin nan ɗaya ce, da ku da su abu ɗaya kuke wa. To amma dai abu ya ce ni ban ji nauyin fito in ba da haƙuri akan abin da na yi ba.
To ka kasance mai magana da yawun shugaba Muhammadu Buhari akan abubuwa da dama, akan kuma tsare-tsaren da gwamnatin nan take da shi na samar da wutar lantarki. Sai kuma wani rahoto ya nuna cewa wannan shirin naku na Mambila yadda aka fito da shi ba haka abin yake ba. A lokacin yaya ka ji?
Amma dai abin da na sani akan Mambila, abu biyu ya faru. Na farko, akwai ɗan Najeriya da ya fito da takardu wanda ya nuna cewa gwamnati ta Goodluck Jonathan ta ba shi kwangilar ya nemo ɗan kwangila. An fahimce ni. An ba shi kwangilar ya nemo ɗan kwangilar da zai gina dam ɗin Mambila da gidan wutar lantarki. Kin ga ai ɗan kamasho kenan. Kai kuma shugaban Muhammadu Buhari ka je ka yi magana, ka zauna da shugaba Xi Jinping na China. An yi yarjejeniya tsakanin gwamnati zuwa gwamnati za a yi wannan aiki. Kaga ba ɗan kamasho, dole farashin abu ya sauko. Mutumin nan ɗan Najeriya ne shi, ba yadda ba a yi da shi. Takardar nan dai ta na farko ce miki. In ma an rubuta a ofishin shugaba Goodluck na lokacin, babu record da ya nuna cewa an kai ta majalisar ministoci, gwamnati gaba ɗaya ta amince da ita. Saboda haka ba kwangila ce da aka yi a bisa ƙa'ida ba. Amma ya je kotu a nan Najeriya, ya je kotun sasanta 'yan kasuwa, International Arbitration a Paris, ya kai ƙara. Wannan ƙara da ya kai ita ta sa bankin China Exim da za su ba mu bashin gina wannan suka dakatar da ba da bashin, suka ce ba za su yi ba saboda akwai rigima da aka yi. Ba yadda ba a yi da shi ya haƙura ba, da yake nuna kishin Najeriya don a zo a yi wannan aiki. Ya ce to in za a sasanta da shi, kuɗi mafi ƙasƙanci da zai karɓa shine a sallame shi da dalar Amurka miliyan 200. Bai aikin komai ba fa. Kuma takardar nan an kawo ta ga shugaban Muhammadu Buhari, ya duba ya ce shi dai sai dai a bayan ransa, amma ba zai sa hannu haka kawai ba kai aikin komai ba, haka kawai a ɗauki kuɗin jama'a dalar Amurka miliyan 200 a baka. Da yake nan. Daga baya mutane an ta shigowa ciki, shugaban majalisar dattijai, Senate President Dr. Ahmed Lawan da waye sun je sun samu wannan mutumi, an ta bashi baki, an ta bashi baki, ya yadda a bashi ɗan wani abu a cikin wannan kuɗi. Ya ce ya amince.
Corona ta shigo, gwamnatin China ta kulle kanta, ta ma dakatar da basussuka irin waɗannan da ake ta bayarwa. Har yau da muke maganan nan ba su dawo kansu ba da wannan bashi na.
To na san 'yan Najeriya za su ce me yasa a da ba ku yi wannan bayanin ba sai yanzu da gwamnatin ta wato zo ƙarshe.
Ba a tambaye ka ba za ka je kana magana? Ni dai ba wanda ya tambaye ni. Inda an tambaye ni kuma zan faɗi abin da na sani.
To kafin dai mu rufe shirin, na san mutane da yawa za su so su san what is next for Garba Shehu? Wato daga nan sai ina? Kai dai na san ba takara kai ba, kuma ba mu sani ba ko ka nemi wani mukami. Daga nan me za ka yi?
Hutu zan tafi. Na faɗa muku shekara 8 ban yi hutu ba, yanzu ni abin da yake gabana in yi hutu. In ya so na hutu wata ɗaya biyu na natsu na yi tunanin me zai yi. Na yi malamin makaranta a jami'a. Suna gayyata ta in koma in je malamin makaranta. Akwai na yi aikin jarida. Akwai wanda suka ce mun ka zo ka kama mana ma. Ni kaina da wasu abokaina muna da lasin na rediyo. Shi zan yi, ga gona ta can a Jigawa ita ma. Wataƙila ita kowa ma noma yake yanzu, saboda haka abubuwan dai sai an zaɓa, amma dai yanzu hutu shine muhimmi.
Za ka bar harkar siyasa kenan.
A'a, ni dama a'a.
Yanzu idan Tinubu ya baka mukami ba za ka karɓa ba?
A'a, in aka bani muƙami ba zan ce ba zan karɓa ba, indai abu ne da zan iya zan yi. Tunda dai ba duk da ke ce shekarun sun yi nisa ba su kai yadda mutum ba zai iya wa ƙasa aiki ba.
To a ƙarshe dai za mu so mu ji mecece shawarar da za ka ba zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
To ni ba zan yi kankan ba in shiga abin da ban sani ba. Amma a ɓangaren da na sani na aikin jarida, ƙasar nan tana da matsala ta yaɗa labarai na ƙarya. Kuma abun ya kai wani matsayin da abun yana zama har fitina ana tadawa. Akwai garin da aka je aka faɗi labari a Facebook wanda ya tada fitina tsakanin al'umma da al'umma, an kashe mutum ya kai 50 a wannan guri. Labarin ƙarya. Saboda haka wane mataki za a ɗauka? Fatanmu shine a duba dokoki. Duk ƙasashen duniya sun saka waƴannan abubuwa a gaba. Su Facebook ɗin nan, TikTok, WhatsApp. Ko satin nan da ya wuce an ci tarar WhatsApp a kotun Turai biliyan 1.3 na dalar Amurka. Ya kamata mu ma nan a san yadda za a ɗau mataki a dokance da bin ƙa'ida. Ai maganin waƴannan abubuwa suna cutar Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.